Kana zaluntar mutane, kullun abin da suke kallo, wace rana Allah zai nuna muna radda za mu kama shi mu ɗibi haƙƙinmu. Shi yasa kakka saba da zalunci, don sai a yi ta jira ranar da za a kama ka. In kana takama da kuɗi ne kake ma mutane walakanci, sai a yi fatan kuɗin nan su ƙari. In kana da mulki ne kake ma mutane wulakanci, sai a yi fatan mulkin nan ya surbuce ma. To daga nan ne sai ka gane yadda duniya take, don in kana da kuɗi da mulki baka cika gane yadda duniya take ciki ba. Hauka hauka, mulki da kuɗi suna sama ɗan adam hauka, da kuma budurci. Mace in tana budurwa tana da kyawu, wannan kyawun yana sa ta hauka. Eh, sai ta ga komi tana iya yi a duniya, kuma tana iya cin mutuncin kowa. To irin waɗanga sai Allah ya musu tsawon rayuwa, mulkin Allah ya janye, sai ga mai mulki ya za abin tausayi, mai kuɗi sai ga kuɗin sun ƙare, sai ga ya za abin tausayi. Mace tana takama da kyawu, sai ta yi ta aurare, ta yi ta الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da sake dawowa a karatu da muke gabatarwa bayan sallah, wato ƙarama kenan, kafin sallah babba, wanda wannan ina ganin ita ce shekara ta biyu da muka dawo da wannan tsarin, ko muka zo da wannan tsarin. To, kamar yadda muka sani, mun yi alkawari saboda littafin muƙama, sauran muƙama guda uku kenan, ba za a yi sauran karatuttuka ba da suka shafi tafsiri da ake yin tafsirin Jalalaini da kuma Sahihul Bukhari da kuma Muzakkira fi Usulul Fiqh da kuma Risala ta Ibnu Abi Zaid Alqairawani da kuma wato Alfiyatu Ibn Malik. Kenan muƙama za a keɓance ma wannan lokaci. Dalili kuma saboda muƙama uku ne, muna son mu gani in yana yiwuwa Allah ya taimake mu mu kai ƙarshen su. To kenan kuma yadda muka yi bayani, insha Allahu rabbul alamin, duk sati za a ɗauki muƙama ɗaya. Ma'ana kenan tsakanin magariba da isha'i, in Allah ya ba mu iko a yi rabi, in kuma Allah ya ba mu iko an ka ƙare, duk da yake na da wahala, shi kenan daga nan karatu ya tsaya. In kuma ba a samu ba, sai a yi rabin muƙama, rabin kuma bayan sallar lisha sai a dawo a karanta shi da izinin Allah. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, saboda da yawa daga cikin waɗanda aka yi karatun muƙama, farkon muƙama da su ba sa nan, wasu kuma suna nan, adadi ne kaɗan. Kuma wancan lokaci an yi mota karatu farko farkon nan, karatu ne mai gaugawa, ɗalibin ilimi ya fi son bayanai, don saboda da darasin ya fara ne da mutum huɗu, to kuma daga baya sai aka faɗaɗa shi. To wancan lokacin galibin sharha ba a tsayawa a tantance waɗansu ilmin muka. To da haka shi yasa za a sake maimaita ta tare da muƙama ta Hamadani, wanda kuma ba za a yi gaugawa ba, kowa ya ƙoƙari ya siyo muƙama ta Hamadani. Kenan sai zamanto bayan sallar magriba za a yi muƙama ta Hariri da ta Hamadani, bayan sallar lisha kuma sai a yi waɗancan littattafai. Kuma ba son muka yi mu ɗauki mai yawa ba, a'a, a yi mai kyau a gane. Allah ya taimake mu. To yau nawa ne wata? Bari mun manta mu abin nan ba. Watan musulunci nawa gare yau? To yau daren 5, tun da yanzu magariba ta yi, kenan 5 ga watan 11, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da nawa na Turawa? 21 ko ga watan Abrilu, Abril ainihin huɗu ne ko? Yawwa, ko April da yaren English, hijira ta manzon tsira, miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2026. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kasance jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar.
Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. To kafin mu shiga karatu, akwai yan uwa da suke baran addu'a gare mu. To duka waɗanda suka baran addu'a gare mu da waɗanda ma ba su yi baran addu'a gare mu ba, duka muna musu wato addu'a na alkhairi na duniya da na lahira. Duk wanda yake cikin wata matsala, Allah ya fi mu sanin matsalar da yake ciki, ko ba haka ba? To Allah ya warware mu da matsalolin mu na duniya da lahira insha Allah ta'ala. In mun kai ƙarshen karatu kuma sai ku gaya mu da sai mu yi tawassuli da zaman da muka yi, mu yi addu'a da shi na fatan Allah ya karɓa muna kuma ya taimake mu gaba ɗaya. To yanzu a shiga cikin karatu. Al-maqamatu thaminatu wal arba'una al-haramiyya, haka ne? Yawwa, muqama ta 48 kenan, an gane ko? An sanya mata suna al-haramiyya, mun gane ko? Yawwa. To ita wannan muqama al-haramiyya, in kun kadiba an sa mata number 1 ko? To ku diba ƙasa, qala al-musannifu rahimahullah, kenan hadhihi awwalu maqamatin ansha'tuha, ita ce muqama ta farko da ya fara rubutawa, amma kuma sai ga ta ita ta nawa? 48. To kamar alqur'ani ne, da wace sura muke fara karatu? Fatiha. Amma wace sura ce farkon sauka? Alaq, iqra. Ina fata an fahimce ni. Kenan kaga akwai wani lokaci abin da ake shi nan za mu ce akwai at-tartibu, an gane ko, alkitabi da at-tartibu al-akhir. Shi lokacin da ya fara rubutu da wannan ya fara, amma tartibul kitab yakhtalifu an tartibul kitaba. Shi ma qur'ani akwai at-tartibun nuzuli da kuma at-tartibul mushafi. At-tartibun nuzuli yadda ya sauka, at-tartibul mushafi yadda aka tsara shi a yanzu. To kaga ɗalibin ilimi bai san wannan ba, akwai matsala. Yana da kyau ɗaliban ilimi mu rinka fayyace matsaloli, mu san su, mu san dalilin da yasa aka kaza da kaza da kaza. Don in babu wannan baka gane ba kai karatu ba, sai ka haɗu da masu ilimi, sai ka taja ana faɗin waɗansu abubuwa, sannan ka gane kayi ɓanna. Allah ya kyauta. To mu tahi, in ji Malam Bello Yabo, in rai ne ya ɓaci sai ce to mu tahi. Shi ko babu inda za a, ana nan wuri guda. Ya ce to rawal Harithu Ibnu Hammam, Harithu dan Hammam ya yi riwaya. Malaman zaure sun kace manomi dan mai himma. An Abi Zaid Saruji, daga Abu Zaid as-Saruji, qala, ya ce ma ziltu, ban kusan ban gushe ba, daga zala ya zulu, an gane ko? Akwai kuma zala ya zilu. To ma ziltu, ban kusance ba, muz rahaltu ansi, lokacin da ni hauta guwata. Asalin rahala wato kamar ka ce maraita, suna cewa maraita ko balaguro. Ansi, al'ans annaqatul qawiyya as-sulba, ita ce taguwa qawiyya mai ƙarfi, as-sulba wadda take, in an ce sulb shine abin da yake da tsauri, ma'ana waɗanda gabbanta sun kami juna, tana da cikakken ƙarfi, shine ansi. Kaga shi ko uns da alhamza, wanga ko ans da ainun, intabe al'unsu wancan ɗibar kewa. Mun gane wannan da kyau ko? Kenan rahaltu ansi, ko kace lokacin da na hau taguwata, ko ni maraitar da taguwata. Yace warta haltu, na yi balaguro, an gane ko? Nayi balaguro. Irtahala ma'ana yayi balaguro, shi ma daga arrahalu dai ne, asalin shi daga abin da ake dora ma dabba ne rahal, an gane ko? Ko kuma rahalkin dabba wani lokaci suke amfani da shi Larabawa. Shi yasa Larabawa a rayuwa gaba ɗaya ta ƙare ne cikin abu biyu: hallun wartihal. Hallun ka sabka wani wuri, wartihalun ka tashi ka bar wannan wurin. Duniya gaba ɗaya cikin abin ga biyu ta ƙare. Shi yasa sha'ir ya ce nazalna hahuna thumma irtahalna wa hakaza dunya hallun wartihal. Nazalna hahuna, ya ce mun sabka wannan gurin, sun martahalna, mun tashi mun tafi. Yace wa haka duniya, ita duniya gaba ɗaya ta ƙare ne cikin hallun wartihalu, ka je ne wani wuri ka tashi ka bashi. To kuma mutuwa cikin hali uku za ta same ka, ɗaya daga cikin uku: ko dai ya zamanto ta same ka inda ka zauna ta ɗauke ka, ko ka tashi za ka je wani wuri baka kai ba ta ɗauke ka, ko ka je can inda za ka ta ɗauke ka. Duniya kenan, ko gidanka, Duk inda kaga dan adam ya zo nan, ya tashi, ya tahi nan, ya je nan, shikenan rayuwar. Allah ya kyauta. Yace to warta haltu, sai ni tashi an irsi, daga amaryata, ita ce irs, an gane ko, amarya. Don saboda nan sun sa zaujati mata, amma ai ba duk mata take amarya ba, ko ba haka ba? Kenan ne an ce irsi, fassara da tafi fitowa a fili shine mata. In kuma an ka ce al'urs, al'arsu, irsi nan idafa ce an kai, sai an ka ce irsi. Al'irsu shine mata, al wato ursu kuma, al'ursu shine kamar bikin aure, bikin da za a kai mutum amarya shine urs, an gane ko? Lailatul ursi, ranar daren anganci, shine daren da dan adam bai cika mancewa da shi ba, ko ba haka nan ba ne? In dai ba armen dole an kai mai ba. Kun san ana ba maza auren dole ko a ci da kai sai ka aure wata. To shi ko wannan ba za ka mance da shi ba saboda takaici. To wani lokacin kuma babu takaici, mutum ya anka ci da shi aure mace, wani lokaci sai ya ji takaici, daga baya kuma an ka kai ta sai ya ga a ashe da ya yi banna ce kai da kaɗan ya yi rati. Don wani gani raina mace ke yi bai santa ba, surtu in mace ce wadda wani lokaci ya uwarsu ce yana shiga gida na ganin ta da kaya masu dauɗa, ko ba haka nan ba ne? Wata kuma wanda yake kwaɗayi tana yawa ranar sallah da ya gane ta, shi ko an ka ce ba a zaɓen mace ranar sallah don ko ce tana ado, mun gane ko? Ko kuma ya zamanto bakin ciki, dan wata mutum bai son ta a cilasta shi kuma ta zo ta gasa mai aya a hannu, kaga sai zamanto ghadab ala ghadab kenan, bakin ciki, asara akan asara. To Allah ya kyauta. Imam Shafi'i ya ce wa dhammatul qabri tunsi lailatul ursi, matsa ta farko da kabari zai maran nan zaka mance da an ka kai ma amarya. Shi yasa duk abin da kai duniya wallahi kai hattara, kabari zaka. Duk daɗin da ka ji na duniya, duk zaluncin da ka yi da cin amana da rashin mutunci, matsa ta farko da kabari zai ma duk sai ka mance waɗannan abubuwa. Da kai da siyastar ɗinka in gayi na da wani wani da kun kai duk ƙarya ku ta ƙari. Allah ya kyauta. Yace wartahaltu, sai nin maraita, in ji malaman zauri kenan, ni balaguro an irsi, daga matata, wa gharsi, da kuma shukar da ni. Dama nan yana me yasa ya kawo waɗannan abubuwa? Shine saboda ɗaukar hankalinsu. Manomi mai noma, noman shi na ɗaukar mai da hankali. Shi yasa in ana noma wani lokaci ko sallah sai kaga ba a yi. Manomi in ba a yi ruwa ba yana ganin shuka ta za ta bushe, subhanallahi, ko bai sallah sai kaga ya komo yana sallah. In ba arne na hice malamai wallahi a tashi a yi roƙon ruwa, kaga lamari ya ɓaci. Ko in inda aka arnanci na a tashi a yi roƙon ruwa na arnanci. Musamman da ƙasashen mu ana yin burja, ba kowa ya santa ba cikin yara. Burja mace ta ake sawa gaba tana taimata da sutura ko eh tana saye da zani. To wai da wannan ake roƙon Allah, wai da tsirauci. Kaga irin wannan masail jahiliya ne, kamar yadda kafiran Makka a wancan lokaci in za su yin tawafi ba su sa wasu sutura, wai dan saboda suturar ta haramun ce, wai a tsarin su ma sutura haramun, sai ga mutum wai zir yana kewaye Ka'aba. Allah ce ya ayyuhal ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, an kai musu umarni da sawa sutura. Ala ayyati hal, to waɗannan abubuwan suna ɗauka hankali da mata da abin ga. Shi yasa mutanen da idan mutum yana yawan balaguro, musamman zuwa dandabe zuwa gida, sai a yi mai aure. To sai ka iske inda yana shekara 2, yanzu sai ka iske duk wata 6 sai ya zo. Amma sai an zaɓi wanda yake so, dan in kun ka aura mai wanda bai so wallahi kun yi aikin banza. Sai an zaɓi wanda yake so sai aura mai ita, sai ka iske da ƙarya ta ƙari. Abin da ya sa kawo waɗannan abubuwa dai guda biyu a taƙaice saboda suna da ɗaukar hankali. Yace ahinnu ila iyanil Basra, ahinnu ina bege in ji malaman zauri, ma'ana ina ƙauna ina son, shine ahinnu alhanin shine bege ko ƙauna, ila iyanil Basra in ga garin Basra. Garin Basra gari ne a cikin wato ƙasar wato Iraki kenan, ko ba haka ba? Har yanzu akwai wannan garin, gari ne da Basra da Kufa har yanzu ai akwai sunayensu, kuma garuruwa ne wanda su sun ka shahara da ilimin nahawu a duniya, saboda madrasa ta farko a nahawu ta duniya madrasatul Basra ce, daga nan sai madrasatul Kufa, daga nan sai madrasatul Baghdad ta biyo bayan su, daga nan sai madrasal Andalusiyya, shikenan. Amma asali ma malamai suka ce madrasa wato Basra ita ce ta farko, sannan ta Kufa ta biyo bayanta. Waɗansu na cewa sai da an ka shekara 100 da assasa madrasar Basra sannan ta Kufa ta zo. Wanda magana ba tana da rauni ƙwarai da gaske, sai ka karanta littattafai na almadarisun nahwiyya nash'atuha wa tarihuha, malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan. Na fata an fahimce ni. Shugaban madrasar Kufa shine Imamul Ru'asi, wasu na cewa Imamul Kisa'i wannan kare.
An gane ko? Ba shi ba ne, shi Kisa'i shine na biyu, Ru'asi shine na farko. An gane ko? Basra kuma su Sibawaihi su ne jagororinta. An gane ko? Ya ce to ina son in kalli iyan daga al'ainuna, in ga albasra, garin Basra, haninal mazlumi, irin begen nan na wanda an ka zalunta, ilan nusrati, yadda yake ƙauna a taimake shi. Idan mutum an ka zalunce shi, kullun abin da yake jira mi? Nasara. Shi yasa Fir'auna da ya azabtar da Bani Isra'ila tsawon shekarun da suka yi, Fir'auna na azabtar da su, mai suke so? Allah ya taimake su. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa kullum wanda an ka zalunta sai kaga kullum yana neman nasara. Ina fata an fahimce ni. In shekara 100 an kai ko, shi yasa zaka ga idan kana zaluntar mutane, kullun abin da suke kallo, wace rana Allah zai nuna muna radda za mu kama shi mu ɗibi haƙƙinmu. Shi yasa kakka saba da zalunci, don sai a yi ta jira ranar da za a kama ka. In kana takama da kuɗi ne kake ma mutane walakanci, sai a yi fatan kuɗin nan su ƙari. In kana da mulki ne kake ma mutane wulakanci, sai a yi fatan mulkin nan ya surbuce ma. To daga nan ne sai ka gane yadda duniya take, don in kana da kuɗi da mulki baka cika gane yadda duniya take ciki ba. Hauka hauka, mulki da kuɗi suna sama ɗan adam hauka da kuma budurci. Mace in tana budurwa tana da kyawu, wannan kyawun yana sa ta hauka. Eh, sai ta ga komi tana iya yi a duniya, kuma tana iya cin mutuncin kowa. To irin waɗanga sai Allah ya musu tsawon rayuwa, mulkin Allah ya janye, sai ga mai mulki ya za abin tausayi, mai kuɗi sai ga kuɗin sun ƙare, sai ga ya za abin tausayi. Mace tana takama da kyawu, sai ta yi ta aurare, ta yi ta aurarraki, in auren ba ta yi don ita ga mai dama dama ta, wata karuwanci za ta shiga, wata kuma ta yi ta auren aure saki, ta yi ta zagin maza, ta yi ta cin mutunci, ana ta sakin ta, can ta bar ɗa guda, can ta bar biyu, can ta bar uku, can ma ta yi ta bata haihuwa ba. Sai jiki ya tsufa, ita ba ta da ɗiya, in karuwa ce ko akwai ɗiyan kuma su ma sun zan karuwai, babu albarka, ko kuma ga ɗiya biyu can biyu nan, babu ƴaƴa, babu aure, yanzu jikin ya yi spare. Ƙarshe sai ka gani ta ta fara kasuwancin sai da tuwo, in sai da tuwon ya kiya, in karuwa ce ta koma magajiya tana haɗa samari, in ta ƙare ta koma sai da tuwo, in ta ƙare ta koma sai da taba da gujiya, in ta ƙare sai ta ɗauki kwano ta shiga gari tana ba ta sadaka da Allah da Annabi. Duk ta ƙare iskancin duniya kuma ta dawo ma Allah. Allah ya kyauta. Amin amin. Yace to lima ajma'a alaihi, saboda abin da an kai ijma'i a kansa. An gane ko? Abinda an kai ijma'i a kansa. Ijma'i abu ne wanda ke cikin ilimin fiqh ko? To amma ko ba cikin ilimin fiqh ba, sai a ce duk masu hankali sun yi ijma'i akan abu kaza. Ma'ana qadiyya ce. Cikin tafsiri wanda an kai bana a masallacin Masjidur Rahma mun tattauna akan al-ijma', ko ba haka ba? Mun kawo littattafai da yadda ake dirasa akan al-ijma'u ta'silan wa tatbiqan. Akwai waɗanda ba suke inkarin samun ijma', amma ba gaskiya ba ne. Akwai ijma'i, sai dai yana da karamci. Wasu abubuwa da anka ce an yi ijma'i, ba a yi ijma'i akan su ba. Shi malamin ya faɗi ijma'i ne a iya ilimin sa. Ina fata an fahimci ni. Ka karanta Mawsu'atul Ijma' da kuma Naqd Maratibul Ijma' na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To lima ajma alaihi, saboda abin da an kai ittifaki akan shi baki ɗaya, arbabu dirayati, wato manya-manyan masana. In an ce rabbu ana nuhin sahibu, wani lokaci ma'abuci, ba wai rabbu abin bauta ba. Rabbu wani lokacin ana nufin mi? Ma'abucin abu. Domin kalima ta ar-rabbu tana nufin al-milku, in kuma ga Allah ne tana nufin al-khalqu wal milku wat tadbir. To in ga dan adam ne kuma sai ta zama to rabbu tana nufin mallaka, ba ta nufin khalq, ba ta nufin tadbir. Kuma tana lokacin tana iya nufin al-milku wat tadbir, dan adam na iya tafiyar da abu, amma dai dan adam bai iya samu tafiya kuma sai da tafiyar da abu sai da izinin Allah. Kadiba dai cikin littafin Alwujuh wan Nadha'ir na Imam Ad-Damaghani da sauran littattafai da sun ka kawo ma'ana kalimatul rabb tana da ma'ana tafi ma'ana kusan guda 10. Mun ji wannan da kyau ko? To arbabu diraya, ma'abuta sani. An gane ko? Ad-diraya ilimi ne, shi yasa aka cewa ma adraka ma Lailatul Qadr. War riwaya, da ma'abuta riwaya. Dama ilimi ya kasu gida biyu ne, addirayatu war riwaya. Shi addiraya shine ilimi. Za ku ga ko cikin ilimin hadisi in an ka zo ana rarraba shi sai a ce yanqasimu ila qismaini, ilmu dirayati wa ilmu riwaya. Akwai ilmu diraya cikin ilimin hadisi, shine ilimin mustalah, ka san ka'idodin da ake bi wajen tace hadisi. Ar-riwaya kuma ruwaito hadisi. Ruwaito hadisi daban, gane hadisi daban. Wannan shi yasa da'awa ta Ahlus sunna, an gane ko, ta yi fintinkau, saboda ba duk hadisi za a karɓa ba. Kafin a gina hukunci, an gane ko, ko a fassara aya a ce wannan hadisin ya fassara wannan aya, Ko a'a, a yi aiki da hadisi ko a fitar da wani hukunci a kansa, to daga cikin matakan da za a bi dole sai an tabbatar da ingancin wannan hadisi. Shi yasa ya kamata mutum ya yi karatu kan wato ilmu mustalah hadith da kuma al-mustalahat fi ilmi hadith da kuma al-qadima wal haditha da al-muqarana. Duka waɗannan abubuwa da waɗannan ɗaliban ilimi suna iya bincike kansu, musamman littafin da taɓa ga muku, Lisanul Muhaddithin, littafi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin wannan fanni. Mun ji wannan ko? Don haka ko ka ji an ce ilmu diraya war riwaya, in cikin hadisi ne haka ne, ta'silan da tatbiqa ake nufi. Ko kuma al-ilmu yanqasimu ila qismaini: ilmun manqulun wa ma'qul. In an ce manqul, wanda an kan ruwaito shi, ma'qul kuma ka'idodin da za a fahimta wajen mu'amala da ilimi. Kenan al-ma'qulu wal manqulu, ko kuma ilmu dirayati war riwaya, ko ilmu al-usul wal furu'. An gane ko? Ko ta'silan wa tatbiqan, duk zaka ji malamai suna faɗa dan ka gane bambanci tsakankanin su. Domin shi ardiraya shine al-ma'qul, an gane ko? Sannan kuma ad-diraya shine at-ta'sil ko al-usul, ina fata an fahimce ni. Shi kuma ar-riwaya shine al-manqul, an gane ko? Sannan kuma shine wato abin nan ar-riwaya shine at-tatbiq, ay tatbiqin qawaid na akhdh ar-riwaya, dan saboda a ruwaito abu kina ana iya ruwaitowa. Mun gane wannan da kyau ko? Ka dai yi ƙoƙari ka bambanta tsakankanin su daga kace kai ta shirme. Shi yasa ilimi ba a sanin ilimi sai an san matakai na ilimi. Rigimar da take kaurewa, ƙananan ɗalibai waɗanda suna buƙatar su je su yi karatu sun ƙiya, sai suna son su yi karo da manya-manyan malamai. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Ka yadda ka mai da kanka ɗalibi, ka nemi ilimi, ga ka ji kuma ya ko da ana ganin ka a intanet, ko da an baka limancin masallacin Juma'a na garin ku, ko da an ce kai aramma ne, ko da ana hauda ka a mimbari, ina fata an fahimce ni, ko ba a mi an kai maka, ko da kana da wurin da kake darasi ko kana wa'azi, kana da markaza, wannan bai hana ka je kai karatu. Limamman masallacin Makka suna da malaman da ke karantar da su. Masallacin Makka da masallacin Madina su kansu ka ka gani suna zuwa su yi karatu. Sheikh Bakar Abdallah Abu Zaidi ɗaya ne daga cikin limaman masallacin Makka, an gane ko, wanda ya aje limancin saboda rigima ta yi yawa, ko ba haka ba? Tunda duniya duk inda ake akwai matsala. Amma kuma ɗalibin Shankiti ne, yana zuwa wajen shi ya ɗauke ilimi. Miye wannan? Ka sa kanka girman kai haka halaka kanka. Sai a zo a nemi ilimi, ƙarshe ka koma kana warware fatawoyin ɗaliban da ma suka karatu bayan ka, sai su fi ka ilimi, sai ka koma kana warware fatawoyin malamai, kuma kai baka da sani. Kaga yanzu ka daina ma Allah aiki, ka koma kana ma shedan aiki. Ya kamata ɗalibai ilimi ai hattara da wannan. Intabihu kathiran. Muna jan hankalin ɗalibai ai hattara, neman ilimi ba wasa ba ne. Ko an gane ka a internet bai hana ka zan ɗalibi. Yau internet ɗin mi internet karatu za ta baka? To don haka ilimi yana da matakai. Na farko akwai abin da ake cewa al-mabadi'ul ashara li kulli fannin. An gane ko? Waɗansu ƙa'idodi ne sha'ir ya taɓa kawo su, babu lokaci balle mu karanta su, amma in ka shiga sai ka waɗannan baitin: inna mabadi'a kulli ilmin ashara, al-hadd wal mawdu'u thumma thamara, ga suna har zuwa ƙarshe. Ka nemi waɗannan abiyat, kowane ilimi ya kamata ka san su. Daga ciki kuma ilimi ya kamata ka san tarihin wannan ilimin, daga ina aka azo shi, ya taso zuwa wannan hali, ya taso har ya kawo yau. Misali ilimin tafsiri, wane ne mufassir na farko duk duniya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi kasan tafsiri kuma kasan tafsirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Kaga abin yayi yawa ga yan qur'aniyun. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam amintaccen Allah ne, annabin Allah ne, shi an kasab kan ma Qur'ani, ko ba haka nan ba ne? Kuma Allah ya ce mai kai zaka bayanin Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ko ba haka nan ba ne? Kuma balarabe ne, kuma yahi kowa jin larabci duk duniya, yahi kowa tsoron Allah, yahi kowa sanin Allah, ko ba haka nan ba ne? To amma sai wani ce a'a, duk maganganun shi duk a watsar da su, a to a ɗauki nashi. Kaga da ka san tarihin ilmi, da tun da nawa ga shubha ba za ka yarda da ita ba. Muna ganewa da kyau. To abu na biyu, bayan ka san tarihin ilimi tun taso shi har zuwa yau, sai ka zan tarajumul ulama, malaman da suka yi ma wannan ilimi aiki. Walan wane an yi shi a karni kaza misali, ba a cewa dole sai ka kewaye sani, amma ka san kaso mai yawa, musamman waɗanda suka shahara a cikin wannan fannin. In ka san wannan kuma sai ka san wato al-mu'allafat, tarihin littattafan da aka rubuta. Wani ya rubuta littafi a karni na kaza a cikin wannan fanni, wani ya rubuta, sai ka iske wani malami ya rubuta littafi a cikin wani fanni mujalladi 100.
Sayan shi ma sai ya maka waya, littafi jika 600 ko jika 700. To in ka san tarihin manya-manyan littattafai, almaraji, don akwai almaraji'ul asliya da almaraji'ul far'iyya cikin ilmul bahth ilmi, kuna jin malamai suna bayanin su. An gane ko? To sai ka zamanto kuma kana bincike, kana ittila'i, kana tattaro mas'aloli, kana mu'amala da ɗaliban ilimi da malamai, to nan ne zaka san kowane fanni. To kai cikin waɗanga matakai guda biyar nawa ka bi? A cikin tafsiri na ka bi wannan, ko cikin hadisi, ko cikin fiqh, ko cikin balaga, ko cikin nahwu? Kawai sai ka zo kai ta ƙarya a ta hawa ma kamera kana hayaniya. Wallahi ɗalibai ku yi hattara. Wasu maganganu da kake faɗi, wallahi nan da 'yan shekaru kaɗan kai da kanka ba ka son a nuna ma ka yi su. Allah ya kyauta. To mu tahi a riwayat in ga wadda riwaya ta ɗauke mu ƙwarai. Yace to lima ajma alaihi arbabu dirayati wa ashabur riwaya min khasa'isi ma'alimiha, daga ababen da take bantu da su. Ma'alim su ne alamomi, jam'i ne na ma'lam, an gane ko? Wanda kuma wani lokaci Laraba suna cewa ri'a, atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, kamar da cikin Alqur'ani. Alama, abin da ana ganin shi, an ce alama abu ne wanda da an gan shi ana gane shi, ma'ana tana da waɗansu abubuwa na kallo da take banta da su. Wa ulama'iha, da kuma manya-manyan malamanta. Kaga ma'alim nan tana nufin gini ko abin da za a kallo na kasuwa da sauran abubuwa. Nan kuma ulama tana nufin malamai, domin garin da babu malamai an yi banna. Na fata an fahimce ni. Ma'alim jam'i ne na ma'alam, ulama kuma jam'i ne na alim, masani. Wa ma'athiri mashahidiha, ma'athir jam'i ne na ma'thar, daga asar ne, shine abin da an karwaito ko? Na fata an fahimce ni. Ma'athiri mashahidiha, mashahid jam'i ne na mashhad, shine abin da ake kallo ko abin da an ka halarce shi, amma da mashhad galibi ana nufin abin da za a kalla. An gane ko? Daga shahida ne, shahida shay'a ai nazara ilaihi wa ra'ahu. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, don saboda kakka ta yi wajen ba kalimar ta baka wuya, baka san ba abin da zaka iya cewa ba. To nan ma'athir ana nufin mahasin, ababen abubuwa masu kyawun kallo. Nan ma'athir ana nufin mahasin, amma an ce ma'asar wani lokaci shine abin da na tinƙahu wanda ka gada daga gadin gadin. Ana iya cewa manƙaba, manƙaba shine ɗabi'a ta gari ta wani, ko kuma ma'afir abubuwa da an ka samu, ma'ana abubuwan da magabatanka sun kai na tarihi, na ba don alfahari ba, don saboda tuna tarihi yana sawa matasa su ma su yi koyi da magabatansu. Fatashabbahu bil kirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Haka sha'ir ya ce, fatashabbahu bil kiram, ku yi koyi da alkiram manya, in lam takunu mithlahum, in ba ku zan su ba. Tunda duk abin da zaka yi duniya yanzu an riga ka, ba wani kafirci wanda zaka yi wanda ba a yi irin shi ba, ba wani sabon Allah wanda zaka yi wanda ba a wuce ka ba, ba kuma wani aiki na gari wanda zaka yi wanda ba a wuce ka ba. To kenan kai koyi da mutane na gari. Yace inna tashabbuha bil kirami falahu, koyi da manya, an gane ko, ma'ana cikin ayyuka na alkhairi da suka yi, falahun nasara ce da cin nasara, ko ba haka nan ba ne? Wancan kuma ya ce qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum, ko wa ma matat fadailuhum, wa asha qaumun wa hum fin nasi amwata. Qad mata qaumun, ya ce wadansu mutane sun mutu, wa ma matat makarimuhum, amma abubuwan da suka bari na kima da daraja bai mutu ba. Wa asha qaumun, waɗansu mutane sun rayu, wa hum fin nasi amwata, suna cikin mutane amma matattu ne. Duk wanda adda ni'imar da zai taimaka ma mutane bai taimaka musu da ita ba, ko ta mulki, ko ta ilmi, ko ta kuɗi, ko ma ta wani ne ma bai taimaka ba. An gane ko? Matasa ga su majiya ƙarfi, ana so su su yi karatu su taimaki al'umma ko su je su koyi aiki, sun kiya. Kaga ba su je neman abin nan ba, to waɗannan matattu ne. Eh, wasu kuma sun mutu sun bar abin da ana amfanuwa da shi. Wani kuma da rai ne ya ki amfanar mutane. To in ma ya ki amfanar mutane, da dama dama alaran ba da dama wanda bai amfanar mutane. Eh, ko babu dama dama da dama dama tun da bai jawo mutane bala'i, wani kuma bala'i ka jawo mutane, kaji wanda ya zama mugu. To amin amin. Yace to wa shuhada'iha, kuma ya gano ma'asira shuhada'iha, kenan ma'atafina akan abin nan. Shuhada jam'i ne na shahid, an gane ko? Shine mutumin da ya mutu wajen yaƙi fi sabilillahi, amma ba a cewa wane shahidi ne, Allah ɗaya san shahidi. Na fata an fahimce ni. Duk yadda mutum kaga an kashe shi cikin hanyar Allah, kakkacewa ne yayi shahada, sai dai ka ce muna kyautata mishi zato, dan baka san abin da ke cikin zuciyarsa ba. Sannan in ma ka san yana aikin alkhairi, baka san a wannan lokacin da wanne ya ƙare ba. Muna ganewa? Amma muna sai ka ji mutum ya ce wane yayi shahada.
Amma kuma akwai wata shahada da Hausa da ake faɗi, ita wannan babu matsala, sai ka ji mutum ya ce na yi shahada, wai ma'ana kenan zai ɗaukar risk. Ta Allah ya kyauta. Ya ce to wa as'alullaha, ina ta roƙon Allah, an yi watti'ani tharaha, Allah ya sa in taki ƙasarta. Wata'a ya taka, wata'ahu ya takar da shi, ma'ana ya bashi ikon takawa. Muna ganewa kenan nan shaddad da anka kawo litta'addi. Wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha. Shi yasa kuma ana amfani da alwata'u, abin da ake taki. An gane ko? In ka diba cikin fiqhu, in sun ka ce wata'u dan kuma suna nufin takin mace. Ina fata an fahimce ni. Kuma wata'u wani lokacin ana nufin taki wanda ba a gani, sai a ce wata'a fulan manzilatan rafi'a, wane ya taki matsayi mai girma, kaga ba a ganin matsayin da ya taka. Eh, nan wata'u ne ma'anawi. Saraha, yana ta roƙon Allah, Allah ya bashi ikon ya taki ƙasar garin. An gane ko? Sara ita ce ƙasa, ko ba haka nan ba ne? ما أنزلنا طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Yace li afuza bimaraha, li afuza dan in rabauta bimaraha, asalin shi bimar'aha ne, sai an ka ce bimaraha an kai takhfif, yana daga cikin khasa'isul lughati al-arabiyya at-takhfif. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, warshi na karantawa alladhina yu'minuna bil ghaibi, ko ba karan ba ne? Yawwa. Yace wa an yumtiyani qaraha, ina ta roƙon Allah an yumtiyani, ya bani iko in taka, daga amtahu ne. An gane ko? Ma'ana ya bashi ikon taka, daga almatiyya ce, ita ce taguwa wadda take taka ƙasa tana tahiya. Akwai bambanci tsakanin amtahu da amatahu. Wancan amata yumitu ya yaye abu, wanga ko amta yumti imta'an ya take ta. Qaraha, intabe, qaraha yana nufin wato kenan ƙasarta, shine alqara. Safha ta 17. Alqara ya ce arkabu dhahraha, alqara kenan shine bai almatn. To liaftariya, don in taki quraha kenan ko, don in shiga garinta kenan. Qura jam'i ne na alqarya, qura jam'i ne na wato alqarya. To sai ya ce liaftariya, don in bibbibi, shine aftariya, ba don in yi ƙarya ba. Jam'u ƙarya ala ghairi qiyasin sun kace kenan ina son in yi yawo a cikin godabbunta, in ji malaman zaure, godabbu, hanyoyi, kwanoni, tsatsagiyoyi. An gane ko? Yawwa. To in tabiha a nan, aftari asalin kalima ta fara tana nufin alqat'u, yankewa. Shi yasa ake cewa faral arda ko faral fayafiya, ya yanke dazuzzuka, ba ana nufin ya ɗauki yuka ba, a'a, ya ratsa su ya wuce. To nan li aftariya nan ba don in yi ƙarya ba, a'a, don in yayyawata kenan, in yayi kamar yadda mai yuka yake yanka abu da yukarsa, kafafuwa su kuma sai su yanka ƙasa su yi ta yawo suna yayyanka ta. Kaji asalin maganar li aftariya. Kuma kalima ta al-iftira wani lokaci fara tana nufin at-taqdiru, kaddara abu. Dama wanda ya kaddara abu ai sai ya dan yayyanka shi ko da a hankalce da, don in ka kaddara abu mana kai mishi iyakoki. Li aftariya quraha, dan in kewaya cikin wato quraha a cikin garin kenan. Nan yana nufin wato hanyoyinta. Mun gane ko? Kenan nan sai zaman to nan musallas lughawi mukhtaliful ma'na. Intabe, alqara, alqira, alqura. Hau in an ce alqara almatnu, ban abu. Alqira abincin da ake yi ma jama'a don su ci, shi ne ake kira gara, in ji malaman zauri. Alƙura jam'i ne kuma na alƙarya. Kaga ɗalibin ilimi an ka zo ma da wannan baka sani ba sai ka yi, sai ka rikici. To Allah ya taimake mu. Falamma ahallani hal hazzu, bari in yi fassarar zauri. Alhazzu rabo, falamma ahallani ha, lokacin da ya saukar da ni, ma'ana Allah ya mishi rabo kenan. Na fata an fince ni. Halla shine ya sabka, Ahallahu ya saukar da shi. Ina alhamzatu litta'diya, an gane ko? Halla shi ya sauka da kai ne, ahallahu kuma shi ya saukar da shi. Ko sun ka ce wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi. Yace wa saraha li fiha al-lahzu, nan ba mu bari mu fassara zauri. Al-lahzu dubi ko gani ko ido. Wa saraha sai yayi yawata, li wanda yake nawa ne, fiha a cikinta, yayi ta kallo. Ka san in mutum ya zo ga wani abin yana bako sai an gane shi, ko ba ka nan ba ne? Ha, in mutum ya zo ga wuri yana bako ana gane shi ko ba a gane shi? Ana gane shi, saboda ta kalle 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 zai yi, ya ta ganin abubuwan mamaki waɗanda yau da gobe, yau da gobe sai ya mi, sai ya saba da su. Shi yasa malamai suke cewa rayuwa a cikin garin Makka da Madina yana da hatsari. Akwai albarka amma akwai hatsari, saboda abinda ake wa gudu idan mutum ya taimaka ya zauna, tun yana shauƙin ya ga Ka'aba, yau da gobe yana ganin ta, jibi da gata, sai ya kai inda sai shiga ai ganin Ka'aba ma ba wani abu ba ne. To lokacin da ka ɗauki kuma garin Makka ai ba wani abu ba ne, ka gami an samu matsala. Muna ganewa ko garin Madina ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ɗaliban ilimi sai ai hattara, in ka ji malamai sun huɗu magana ba haka nan ba suke faɗa, kakka zabura ka ce kai je wani mallami ya ce wai ce zama Makka cikin wai hatsari na, alhali Allah ya ce umman dakhalahu kana aminan. Kai baka san maqsad ba. Ɗaliban ilimi muna son rigima sosai, saboda galibi ba mu tsaya mu ji dalilan mutane. Da ka tsaya ka ji dalilin mutum, kaga sai ka gani in kana iya karɓa karɓa, in baka iya ka aji. Allah ya kyauta.
Amin.
To ya ce ra'aitu biha, na gani a cikin wannan gari na Basra. Alba'u zarfiyya ce, alba'u zarfiyya. Ka karanta ma'anil huruf, littattafan da an ka cikin ma'anil huruf suna da yawa. In ma ka diba dai alal aqalla cikin Mughnil Labib an kutubil a'arib ibn Hisham al Ansari zaka ga ma'anoninta. Biha alba'u nan zarfiyya ce, don ba'un tana ɗaukar ma'ana sun hi bakwai. Kaga kenan an ka zo za a tattauna a ilmance inda aka saɓani, sai a ce to yanzu wacce ce ake nufi? Shi ake kira al-ishtirak. Akwai al-ishtirak al-lafzi, akwai al-ishtirak al-ma'nawi, akwai al-ishtirak al-mutadad, akwai al-mushtarak bi maddatihi. To yanzu ana tattauna kan wannan, ka san su a gani baka sani ba, kuma zaka iya cewa wannan abin bai da fa'ida, sai ya ce maka a'a, yanzu ba'un tana da ma'ana sun hi tara ko sun kai tara, to yanzu cikin su wacce ce ake nufi? A gani daga nan za ka gane ba kai karatu ba, saboda cikin ma'anonin nan guda in ka ce babu su sai a ɗauko littattafai a nuna maka duk ga su tana zuwa da su. To yanzu ka za a yi cikin taran nan wanne ne ake nufi? Ina karatu shiki. To harafi ne zo cikin Qur'ani, duk yadda haruffan da sun ka zo cikin Alqur'ani ko wane ka san ma'ana nawa yake ɗauka. To kenan yanzu duk inda kuma yan maimaitu kahin ka fassara ya kamata ka san wacce ce ake nufi ciki. Al-ishtirak fil asma', al-ishtirak fil af'al, al-ishtirak fil huruf, al-ishtirak fil madda. Sannan akwai al-mushtarakul lafzi da na faɗa da al-mushtarakul ma'nawi, huwa ishtirakul lafziyyun am ma'nawiyyun. Ana buƙata a san wannan kafin a yi fassara. Hadisi da ka fassara wa in harafi ya zo shi ma akwai wannan ciki. Hakan kana kawai za a yi ta zo a yi ta karatu sagaga, ba ka'ida ba ilmi, sai dai hayaniya. Biha nan alba'u zarfiyya, domin yana zancen ganin Basara ne. An gane ko? Ra'aitu biha ay ra'aitu bil Basra, fal Basratu makan. Kina alba'u zarfiyya. Allah ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla, al badru makan. Haka ne zaka ba da hujja, amma kawai kai ta wani kewaye kewaye an zo tattauna ka rikice, bai dace ba. Ka bari ka ginu. Yace ra'aitu biha, na gani a wannan gari, ma yamla'u, abin da yake cika al'aina ido, qarratan na ko qurratan? Qarratan duk dai a tahi, ana iya cewa qurra, ana iya cewa qarra. In an ce qarra suna iya maida shi zuwa ga sanyi, sanyi ana kiran shi alqarratu. Sannan kuma alqarra wani lokacin ana nufin tabbata, shi ko alqurratu shi ma nan tabbata. To ma yamla'ul aina qurratan, abin da yake cika ido da farin ciki ko da sanyi. An gane ko? Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kaga qurrata a'yun, wasu malamai sun kace sanyin ido, saboda idan ranka yayi farin ciki hawayenka sanyi suke yi, idan ranka ya ɓaci hawayenka zafi suke yi. An gane ko?
Almuhimmu ko kace sanyin ido ko kace qurra nan tabbata, saboda abin da kake jin daɗin kake son shi to kana iya kallon shi ka kura masa ido, abin da baka so kuma baka iya kallon shi. Yanzu na kana ganin mutum haka ta ɓaci kenan. In kana son ka gane mutum da mutum ba su yi, da an kalli juna sai ka kowa yin haka, ba iya kallon juna. Shi yasa Allah ya kira yan aljanna ala sururin mutaqabilina, saboda masu dan saboda in babu ƙauna ba a iya kallon juna. Ina fata an fahimce ni. Eh, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala tadabaru, kakku ba juna baya, alama ce ta kyama. Allah kai mu tsari. Yace wa yusli anil awtani, yusli yake shagaltar da mutum ko yake sanyaya ma mutum zuciya ko yake lallashin mutum anil awtani daga garuruwan da ya bari ko abin da ya gano, kulla gharibin dukkan mutumin da yake bako. Asalin maganat an gane ko, ma yamla'ul aina shine fa'ilin, an gane ko, yusli anil awtani kulla gharibin biha, abin da ni gani, ra'aitu biha, abin da ni gani a gare ta kenan, allazi biha yusli anil awtani kullu gharibin, haka zaka kaddara shi. Yana wato tasliya kenan, shine wato lallashi ko kace farin ciki ko mantarwa, yana mantar da mutum daga kowane irin bako. An gane ko? Yawwa, kalima mun ka ce ta ghainun idan ta zo tana nuna mi ɓoyewa abu, ko an ɓoye ko ya ɓoye. To shi algharibu bako fa, saboda ɓoyayyen hali gare shi. Eh, kenan sai ya zaman tonan asitr ko abin nan, in ma an yakuna hissiyan wa in ma an yakuna ma'anawiyan. Yace to mi faghallastu fi ba'd al-ayyami. Al-ghalasu da larabci shine mi? Shine duhu. Shi yasa zo cikin hadisi na Ummu mina Aisha, ma ya'lamun abin nan murutuhinna min al-ghalasi, ba a gane ma irin murut ka ce bargo ko mayafin da suka sa. Faghallastu kenan ma'ana sai na yi yawo da daddare, an gane ko, ma'ana ni yawo shine ghallastu, tunda alghalasu dare na, ghallastu na yi yawo cikin dare, fi ba'd al-ayyam a cikin sashen kwanuka, hina nasala khidabu dhalami, lokacin da khidabu dhalami lallan nan na duhu, nasala ya sonci, ma'ana ya bayyana. Asalin nasala ya sonci. To ka san hannu in akwai lalle gare shi ko ba haka nan ba ne, in an jaye ni za ka gani duhu, baki za ka gani ko in ba jan lalle ba ne wanda an kai sai ka ga sha kuma. Ma'ana lokacin da dare ya tsananta dai, abin da ake son a ce kenan. Wa hatafa Abul Munziri bin nuwami. Hat Abul Munziri ya kamata ka gane al munzir a larabci shine mai gargaɗi, ko ba haka nan ba ne? Kenan yana iya ɗaukar sunan kowa, amma idan an ka ce Abul Munzir, in Laraba sun ka ce Abul Munzir, suna nufin mi? Suna nufin zakara, kinaya ce. To shi yasa sai ka samu abu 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 sun kai 100, duk ba mutum ake nufi ba. Eh, sai kai ƙoƙari ka san su, aba kaza, aba kaza, abu kaza. An ka ce abu wane, kinaya ce. To in baka san shi ba sai ka ce Abul Munziri, uban mai wa'azi. Kaga harka ta ɓaci. Eh, ina karatu, Allah ya kyauta. Wa hatafa kenan Abul Munziri zakara, wa hatafa yayi cara, ko ba haka nan ba ne? Eh, da Hausa asalin hatafa shine daga murya ko ya koka, an gane ko? Ana cewa ya koka kuma ana cewa yayi cara, an gane ko? Bin nuwami ga masu bacci, jam'i na anna'im. Zakara in subahin ta yi sai shi sai ya koka. Ga bai ce lokacin da subahin ta yi ba, sai ce lokacin da zakara ya koka, ma'ana kenan lokacin da asuba ta yi. Hatafa shine daga murya. Me ake kiran telefon? Hatif. To me yasa kiran shi hatif? Hatif ismul fa'il ne na hatafa, mai daga murya, ma'ana mai kai murya nesa. Daga Amerika sai a kira ka sai ai bayani. Kalmomin ba hakan na aka samu su. Ya ce to mi li akhtuwa ko fi khitatiha, li akhtuwa dai in yi tattaki, tattakawa daga khutuwa ne, in yi zambiya zambiya fi khitatiha a cikin hanyoyin ta, jam'i na khitta, an gane ko? In an ce al-khattatu kai zane da kaf da abin nan, al-khatta daga al-khattu ne, al-khittatu kuma at-tariqu, al-khuttatu kuma tsari. Taw musallasul lugawi.
Mukhtaliful ma'ana. Wa aqdi al-watara, in biya buƙata, min tawassutiha, daga wato yawatawa a cikin ta. Tawassut na ana nufin wato shiga tsakiya, ma'ana kaɗan yayyawata, shine aqdi al-watara. Allah ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Fa addani, sai ya kai ni, al-ikhtiraqu. Ku cire wannan alhamza, babu ta. Duk lokacin da fi'ili ya wuce harafi huɗu, to in masdarkin shi ya zo bai zuwa da alhamza. Ba a ce al-ikhtiraqu, kuskure ne, sai a ce al-ikhtiraqu. An gane ko? Al-istighfaru, ba a ce al-istighfaru. Yana daga cikin akhta'ul lughawiyya ash-sha'i'a. Kadiba, ina ganin cikin at-tadribatul lughawiyya, mujalladi na biyu na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To bari mu fassara zaure don mu gane da gaugawa. Al-ikhtiraqu, kutsawa. Asalin kharaqa shine tsaga abu. An gane ko? Kharaqa shine mi? Tsaga abu. To kuma kharaqa yana nufin tsaga abu, ko wanda ake gani ko wanda ba a gani. Wa ja'alu lillahi shuraka aljin wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina, ko wa kharraqu lahu banin a sabanin qira'at. Kaga kharaqa shine sun tsaga, kamar adda babu, sun tsaga ma sun yi kirkariya, ma'ana sun tsago ƙarya, sun kirkira ma Allah, sun ce Allah yana da ƴaƴa. Muna ganewa? Shi ko kharaqa thawba yayi ya tsage tuwahi. To sai an ka ƙara alif watta, sai an ka ce al-ikhtiraqu, kenan tsagawa. To na ana nufin kutsawa. To al-ikhtiraqu, kutsawa. Fa addani, sai ya kai ni, fi masalikiha, a cikin hanyoyinta, ma'ana yawan shige-shige na kutsawa. Kaga haka zaka fassara shi, baka cewa tsagawa, don Bahaushe ba zai gane nan tsaga hanya ba, sai dai a ce an kutsa cikin hanya ko kai da kawo. Muna gane wannan da kyau ko? Yawwa. Yanzu ma suna amfani, Turawa kaga suna amfani da wannan kalima wajen kutsawa a wajen ƙasashen da sun kai mulkin mallaka. Shine al-ikhtiraq, abin da suke cewa penetration kenan, penetration kenan, kutsawa. Walin silatu kenan addani ne, ma'tufi ne akan al-ikhtiraqu. Alin silatu fi sikakiha, in salata shine kamar a ce ya sulale, ya gudu, ba a gan shi ba, shine asalin shi. Amma nan al-insilat ya ce al-khuruj bi sur'a, an gane ko? Aw as-sayr shadid al-madi, an gane ko? Al-madi mai shudewa. Nan ba ana nufin madi abin da fi'ili madi ba, nan al-madi kamar mai tafiya da gaugawa. To walin silatu, tafiya ta da gaugawa, ba na ja da baya. Ko alin silatu, sulale wadda ni wasu ba su sani ba, tana yi da kwana tare su kawai sai da ya fito. Fi sikakiha, jam'i ne na sikka, a cikin hanyoyinta. Amma yanzu sun fi amfani da wannan a cikin jiragen ƙasa, sai a ce sikakul hadid, hanyoyin jirgin ƙasa, amma sikka tana nufin hanya. Ce walin silatu, ma'ana dai yawo na da tafiya ta da nake yi, fi sikakiha, a cikin hanyoyinta kenan, sai ya kai ni, addani kenan zaka kaddara addani, ila mahallatin, zuwa ga wani wuri, daga mahallo ne, mausumatin, waɗanda wanda an ka sanya ma alama, bil ihtirami, da mutumtawa. An gane ko? Al ihtiram ko mausuma, wadda an santa da mutumta mutane. Kun san dama mutane abin da kake aikatawa shi zaka shahara da shi, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Dan haka kai ƙoƙari ka shahara da alkhairi, don shahara da alkhairi wuya gare, sai ka shekara 30 kana alkhairi sannan ka shahara, amma sharri sati guda kana iya shahara. Na fata mu ni. Shi yasa cin mutunci da wani abu sati guda ana iya sanin kai dan cin mutunci na yau wani abu ne, don an san ka kana cin mutunci. Ina fata mu ni. Ko duk in an ka faɗi wani abu ka ce a'a, kai baka yadda ba, ba haka nan ba ne, khalif tu'raf, shikenan sai a san kai ma kai karatu ba, shikenan ba. Allah ya kyauta. Mansubatin ila Bani Haram, ana danganta wannan wurin zuwa ga Bani Haram. Na in an ce haram ba waccan haram ba ta haramtawa, a'a, haram na ana nufin mutane na waɗanda asalin kalma ta alharamu tana nufin alman'u, hani. Alramma, kalima ta haram tana nufin abin da an ka hana, shi yasa an ka kira haramin Makka wuri na wanda Allah ya hana ayi yaƙi. An gane ko? Haramul madani shi ma haka, shi yasa an ka ce la taqtulu sayda wa antum hurum, kuna cikin harama, saboda yana hana muku ku yi waɗansu abubuwa. Daga nan su Laraba suke kiran abin nan mata harim, sai ka sun ce harim. In ka ji Balarabe ya ce harim, mace kenan. An gane ko? To in an ce harim ho mace kenan. Wajen Larabawa taɓa mace bala'i na, ko kallon mace Laraba kake yi sun ka gani ka wallahi kare ka ta kari, ka kalli huskar ta ɗaya matsala na. Dama Allah ya hana ka, to in kuma ka kiya kuma ga bala'i na ɗan adam hina tahi.
Almuhimmu dai, shi yasa Allah ce wa harramna alaihi almaradi'a min qablu. Kaga nan duk in ba gigitacce kai baka ce Allah ya haramta ma Annabi Musa, da wannan lokaci shi na jinjiri, wani taklifi bai haukan shi ba. Da shari'a ta Allah da ta ɗan Adam babu inda an ka ce jariri shi na da wata doka. In ma an dora to sai ya dora uwaye iyaye ne, amma ba shi ba. Ban sani ko mun fahimta ba. Mun gane ko? Haramna alaihi almaradi nan ma'ana ne mun hana shi. To haram dai kalma tana nufin haram, hani. To nan ana kiran su Banu Haram, tana yiwa ba wai ana nufin ƴaƴan haram ba ne, mutane na wanda sun hana kansu ga abin da bai da kyau, sai sun ka shahara da wannan. Dama Laraba galibi suna da irin wannan, Banu Asad dangantawa zuwa gaba banu kaza, banu kaza, banu kaza, su Laraba da wannan suke amfani. Sai ka karanta ilmul ansab, wanda ilimi ne mai faɗi a cikin irin yaren Larabci, wanda kuma shi na daga cikin ilmummukan da Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yayi fice a cikin sa. Ya san ilmul ansab ƙwarai, wanda kuma shi yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin duk cikin sahabbai ba wanda ya kashi sanin ilmul ansab. Jagoranci yana da kyau ka san nasabubban mutane. Kana jagora ka san wane dan wane na koko dan familin wane na, da wuya a faɗa ma mutum wanda baka san family kin su ba. Shugabanci kenan. Amma kana shugaba baka san kowa ba, akwai matsala, ba shugabanci kake yi ba kenan. Muna ganewa, ka san tarihin al'ummarka. Almuhimmu dai, mansubatin ila Bani Haramin zati masajidin mashhuda, suna da masallatai wanda ake halarta. Kako kake ai dole a kira su mutanen ƙwarai. Na fatan fahimce ni, tunda in kan bar masallaci ka yi sa'a, in kan bar madiyanka kuma otel ko gidan giya kare ka ta kari, ko ba ka nan ba ne? Yace wa hiyadin mawruda, hiyad jam'i ne na haud, ma'ana wurin arwalla, kana iya cewa kwadarku, an gane ko? Mauruda ko kuma hiyad ana iya nufin tabki, kasima ta alhaud, amma na an fi nufin ba tabki ba saboda cikin gari ne, ana nufin ma'ana suna da wurin da ake tattara ruwa ko abin da suke ce ma kududdufi, an gane ko? Wanda yake mauruda, mutane suna zuwa, masu sha su sha, masu wanka su yi wanka, masu alwala su yi mi, su yi alwala. Wa mabanin wasiqa, da kuma mabani jam'i ne na almabna, an gane ko? Gine-gine, wasiqa masu ƙarfi shine wasiq, wasaqa shay'a shine ya daure shi kenan, gini wanda an kai mai kyau. Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Dan haka kai hattara ka ai amfani da luga a cuce ka. Wasu wayoyi sun ka ce wai an ce almalu wal banun zinatul hayatid dunya, sun ka ce almalu dukiya, wal banuna da gidaje. Wai sun ka ce albanunu jam'i ne na almabna, ba jam'i ne na Ibnu ba. Sun ka ce in kana da ɗaɗari wai matsala ne. Wa ya ga maka ɗaɗari matsala ne? Yan Allah baka iko kai musu tarbiyya sun ka zama haddata Alqur'ani malamai, na matsala take? Turawa da suke son aka irin wannan tafsiri don su mu rage haihuwa su ci gaba da ɗiba arziki. Ba za mu yarda da wannan ba. Eh, arzikin mu namu ne, kuma mu ba mu jin tsoron aure, ba mu jin tsoron haihuwa. Eh, a bar mu da arzikin mu. Wa maghanin aniqa, da maghani, maghani nan ba waƙe-waƙe ba, jam'i ne na al-maghna, ghaniya bil makani ay aqama bihi. Allah ce ka allam yaghnau fiha. Maghanin da wuraren sauka, aniqa masu ban shawa, masu burgiya, shine aniqa da alhamza. Wa khasa'isa, da abubuwa da take banta da su, athira masu, wato an ce athir kamar ma'ana mai tsada kenan, shine athir wanda yake yana da tarihi, zul athara, an gane ko wanda yake zul athara wa hiya al fadila, ma'ana wanda yake yana da wat taqdim wat taqaddum. Ma'ana athira kana iya cewa tsofaffu da daddu waɗanda an san su na tarihi ne, ko athira waɗanda yake na mutunci ne, na karamci. Amma in sutura ce, in shimfiɗa ce, sai a ce bisatun wasir, wasir ake cewa bisatun wasir, ma'ana abin shimfiɗa mai tsada. Wa mazaya, da kuma abubuwa da take banta da su, jam'i ne na maziya, kathira waɗanda suke masu yawa. Kaji tana da mazaya, jam'i ne na maziya, kamar tahaya jam'i ne na mi? Tahiyya. Kamar hadaya jam'i ne na mi? Hadiya. Sai kuma mi? Saraya jam'i ne na mi? Nasariya, ko ba ka nan ba ne? Qadaya jam'i ne na mi? Qadiya. Shikenan sai ka riƙe ka'ida. To lokacin sallah yayi kenan, nan ya kamata a dakanta tunda an zo zuwa ga baitutuka, sai mu yi sallah. Idan aka yi sallah aka kare, insha Allah ta'ala sai mu zo mu dora, yan Allah ya so sai mun kai ƙarshe sannan mu sallami jama'a. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.